Yana ne na cikin matsala game da haka nan. Yo ai ba a zamana ba ne aka nuna musu tukun na farko tarihin tasirin ita kanta Najeriya yau a zaman ƙasa. Sannan ɓangaren abin da ya shafi matsaloli na tattalin arziki, ga ba a zamana ba aka gwada musu ina ne tattalin arzikin ya shiga. Wato duk ƙasar da take yaƙi ruwan mai wahala, yaƙin sunkuru, abin duk kuɗaɗen da za a ba, za a ma talaka wani abu na more rayuwa, a wannan yaƙin yake tahiya. In aka ɗauka daga yaƙin Boko Haram zuwa yau, in ka ɗauki shekaru 10 na murganyi Buhari, in abun a huɗu kuɗin da aka kashe ne a ɓangaren Boko Haram kaɗai, kahin su nan su ɓulla, tunda ai Boko Haram ta riga ya su fito. A huto Boko Haram kaɗai yankin Maiduguri, idan abun a huto ne a huɗu kuɗaɗen da a wa'adi biyu na Buhari, wannan kuɗin da wannan yaƙin ya lashe da makaman da aka riƙa sayarwa, in aka gaya ma kowane ɗan Najeriya mai hankali, musamman matasa, za su san ga inda illa take. To kuma yaƙin na yanzu ba a wasa ba. Ita kuma ƙasa ce wadda kowa sani a cikin Afirka ita ce ta farko wajen yawan al'umma. Kuma ɓangaren tattalin arziki a ƙasashen Afirka, ina ganin da ita da Afirka ta Kudu ne ko sai abin da zai biyo baya. To da so samu ne a samu waɗansu mutane wanda za su zamana su nuna ma waɗannan matasa, maimakon ku shiga kuna shaye-shaye, kuna fashi da makami, a'a, ga fa inda kuɗin da ya kamata a tallafa muku, ga inda kuɗaɗen suke tafiya, me ya kamata a yi? Waɗanda suke cikin wannan ta'addanci mafi yawa matasa ne. To muna rigima da waɗansu matasa 'yan uwanku a waje cikin daji, sun ɗauki makami, sun hana noma, sun hana kiwo, sun ma talauta mutane. Tunda a cikin ƙauye aka hudda miliyan 10, al'umma ce take gama kuɗin. Saura me? Sannan a ƙauye guda akan kore shanu fiye da 100 a tafi da su. Kaga an ruguza wannan tattalin arzikin wannan dajin ko?
An hana su noma.
Yawa, to wannan zancen shi ya kamata su matasa na Najeriya waɗanda suke wannan tunani shaye-shaye da ɗaukan makami da fashi da sauransu, a gwada musu cewar a'a, ba wai da za a yi wannan bukatu naku a yanzu, gwamnoni su biya muku, sai radda aka fito daga wannan bala'i da muke ciki. Ga 'yan uwanku matasa can ɗauke da makami suna kashe mutane, suna ɗauke mutane. Ku nan in kuka bijire, me kuke ni? Najeriya kuke so a rasa? Inda ana haka da su ba su zo ba, kuma da su da ba a yi su ba. To yana daga cikin jan hankali da ya kamata a samu su matasan a rinka jan hankalinsu da cewar kan rikicin ya zama biyu zuwa uku. Ga inda tattalin arziki ke tahiya, ga kuma rashin aikin yi naku. Wannan kuɗaɗe in aka gaya musu kuɗin da aka kashe a wannan yaƙi, ina tabbatar maka in abin a ce ne yau wannan kuɗin akwai su, to daga cikin matasan nan ana iya ba da dama jari ko abin yi. Ga inda kuɗin ƙasa yake tahiya na jihohinku, ga halin da ake ciki, ga kuma ƙara ruguza tattalin arziki da ake na jihohi. Radda aka ce jihohi mutanen karkara an hana su noma, an hana su kiwo, an amshe musu abin da suke da. To a an shiga wani yanayi ko? To duka yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ja hankali. Mu dai Najeriya ba ƙasar mu bace, amma 'yan uwanmu ne kuma. Muna baƙin cikin abin da yake faruwa.
Akwai alaƙa mai ƙarfi
Ya wuce zancen alaƙa, alaƙa ta wuce alaƙa. Saboda me? A tarihin duniya yau zancen da nake ma daga nan Nijar tsakanin saye da saidawa akan ma wai akwai matsalar ta tsaro. Tsakanin saye da saidawa yau in aka gaya ma irin saye da saidawa da aka yi yau tsakanin Nijar, 'yan Nijar da 'yan Najeriya, abin ba kayan wasa ba. Ƙarfin tattalin arziki ne tsakaninmu da mu da su wannan iyakokin namu. To kenan babu yadda za a yi mu yarda cewar a'a, a su riƙa samun matsaloli. Yo ina zuwa abin da za mu tambaye kanmu nan mu a matsayin mu na 'yan Nijar. A lokacin da aka yi juyin mulki, da aka ce za a yi wannan abun hare-hare ko za a zuwa. Yo ka duba yadda gwamnonin arewa suka riƙa zuwa suna zawa da malamansu da sarakunansu, mai martaba, sarki mai martaba, sarkin musulmi na Sokoto.
suka mai da
Ai zawa suka riƙa nan suna zuwa suna zawa. Saboda me? Sun san abun ba zai yi kyau ba. Al'umma ce za a lalata, kuma dama ana cikin wani hali na tsaro na matsaloli irin wannan. Shi za suka riƙa shiga suna huta. Kamar na gaya ma ne, idan aka ce Nijar an ce Najeriya. Wannan babu wani wanda isa, kuma duk ƙasashe, duk iyakokin wannan namu da kake gani wajen iyaka wajen ƙasa bakwai ko, babu wata ƙasa Wadda muke da iyaka da ita, wadda take da mahimmanci, take da tarihi, kuma take da tsari na shige da wuce al'umma ɗaya, tsari ɗaya. In ka ɗauki mutumin Maraɗi ka kai shi Katsina, in yana hira da mutumin Katsina ba ka iya ganewa. Idan ka ɗauki mutumin jihar Tawa ka kai shi Sokoto, in suna magana da mutumin Sokoto harshen su iri ɗaya ne. Haka zalika ka gani, to kaga kenan alaƙa ce ba ta wasa ba. Masha Allah, madalla. Mu da yanzu in hadda hali, in hadda hali ba da ƙarfi ba ne. Za mu kama wurin jan hankalinmu, 'yan uwanmu ne su, tun daga matasa da su gwamnoni wannan wanda suke cikin wannan yanayi. Fatan da za mu musu, Allah Ubangiji ya ba su hanyoyin da za su fita daga cikin wannan hali. Kuma al'umma tare da cewa a'a, gwamnonin nasu inda ke da matsalar tsaron nan ma, a'a, ba kuka ba za su yi da su ba. Duk irin program ɗin da suke da niyya ta alheri, to gaskiya in ma suna musu sa a kansu, a'a, ba abin da suke da niyya ba ne. Abin da suke so su musu ya haka. Wannan matsalar tsaron ita ce ta kawo tangarɗa. Su kansu matasa da suke shaye-shaye suna ɗaukan makami su sa a kansu, ga ƙasashen Turawa suna, su matasan suna zuwa suna mutuwa a ruwa, kuma sun a yanzu ma neman ma kan mu je ƙasarsu. Nan ga 'yan makami, su kuma idan suka ce za su rikita jihohinsu, to ina ne za a je? Za a je wata duniya wadda za a riƙa mu dariya, musamman mu mutanen Afirka. Da mu da su duk ɗaya ne. Kuma su wanda suke ɗauke da makamai su sa a kansu kuma su shi sake nazari da suke sace matan mutane. Yanzu su misali sai da aka aihe su, bayan aihe su sai aka ce musu a'a, wani ne ya zo kawai haka suna yara ya sace uwarsu ya shiga daji da ita, yaran su zai musu. Ko kuma a'a, wani ne ya zo ya sace babansu ya je aka biya kuɗi ya kashe ubansu, me zai kasance? Waɗannan uwayen da ake kashe ma uwayensu, a sace uwayensu, yaran wannan ƙanana in suka taso babu raguwa su ma. To kaga nan an shiga wani yanayi wanda bai da amfani.
An tashi da wata al'umma
An lalata, maimakon a girka al'umma, an lalata da al'umma. To sai mutum ya duba ya gani, a'a, ita lahira zuwa za a yi, ba makawa sai an je. To da wani ido za a kalli Allah da ya halicce mu gobe? Babu ciki, babu wani abun, bai da kyau, bai da kyau, su zubda su bari, su bari, bai da amfani. Kuma mu za mu ci gaba da kiransu, illa iyaka su yi haƙuri, kuma yau su yi lissafi ba, mu fa ba ƙasar mu bace. Amma muke jin zahin abin da yake faruwa. Su fa ƙasar su ce, da su da matasan da masu bindigogin ƙasar su ce. Amma muke jin zahin abin da suke yi, kuma muke tunanin cewar muna tausaya ma al'ummar da suke ma wannan abubuwa. Yi su barin yahi. Wani na daga cikin jan hankali da za mu musu.
Misali sai Najeriya ɓangare kusan biyu aka kasa ta. Akwai ɓangaren kudu, akwai ɓangaren arewa. Da yake su ɓangaren kudancin Najeriya ɗin akwai haɗin kai. Wasu ma can akwai ƙabilu daban-daban, akwai Ibo, akwai Yarbawa, akwai wane ne, duka suna can. Amma baka ji waɗannan fitattun a kudu, sai dai arewa. Me yasa ita al'umma arewa ta Najeriya ɗin ba za ta diba misali da yadda kudancin ƙasar ke zamne ba?
Shi yasa na ce maka ai akwai tarihi na mazan kirki a jiya a arewa, kuma yanzu ma akwai su. Ka ɗauki sarkin musulmi da shi wannan gwamnan na Kebbi nake gaya maka, da sarkin musulmi na Sokoto. Har yanzu arewa akwai sauran mutane masu mutunci, masu daraja. To yi zaman aka ce ba a saurara su, to kaga a yan shiga wata duniya arewa wadda ba, wadda a gaskiya zuwanta zai wuya. Kudu, menene tunaninsu? Har kulliyomin babu ruwansu. Idan arewa tana cikin wani yanayi, su ai tashi ne suke.
Su wasan su tunaninsu yadda za su gina
Yau ka duba tarihin Najeriya, mazan jiya suka yi koko da a'a, idan duk kayan da ka ɗauko a kowace duniya in ka sayo su Najeriya sai an kasa Kano, tukwa mai da su kudu. Wannan mazan wanda suka yi kokowa na gaya ba su bar komai ba a duniya. Mutunci suka bari da tarihi, gurinsu a yi wata ƙasa Najeriya gamamma, kuma amma akwai maganar kudu da arewa. To wannan kaɗai tarihin wannan ya isa a ce su wannan matasan na arewa da su wannan 'yan ta'adda su ɗauko wannan tarihin na mazan jiya da suka ba da rayuwarsu, sun ba da ta ne saboda iyayensu, kuma su iyayensu yau suka aihe su, kuma su suke so su ruguza wannan tarihin da wannan mutuncin na jiya. Kaga wannan ba daidai ba ne. Kamar yanzu ka ɗauki yankin Maiduguri da su Shekau suka riƙa wannan Boko Haram ɗin. In daji ne da rukuki, na ɗan shiga Najeriya nan kaɗan. Tun daga Kano na jihar Lagos. Akwai kudu ɗin nan, akwai dajin da da rana ma sai ka haska wuta. Ban sani ba yanzu tun na jima marabi na da wannan yanki. Akwai yankin da da rana ma sai ka haska wuta. Kenan in saboda daji ne ake wani abun, dami ba a yi a can.
Ya kamata su komo su zauna su tambaye kansu da kansu. Kuma an ka duba hallau ɓangaren addini, kudu ɗin ai mafi yawa Kiristoci sun yawa. Su kuma nan wurin ai duk inda ake abin ture da kaga kai da ka buɗe ido a gidanku kaga tsohon kai na sallah, ka ɗauki bindiga ka je ka halbe mutane suna sallah. Yaushe inda an halbe shi a masallaci wurin sallah, shi tsohon naka ya aihe ka, yana daga cikin lissafi.
Kuma ka ce kana jihadi.
Wannan kuma shegantaka ce, haka ƙasashen Yahuda suke so. Ai wani rubutu gare su da sunan Allah da sunan Annabi. Yo, a jihadin ma wanda manzon Allah ya yi, idan ana yaƙi da kafiran, in suka ɗan aka ɗaga takobi, in mutum ya kalmar shahada ba a kashe shi. Yo, kuma nan kuma kana sallah an halbe ka. Yo, wani addini ne ba da wannan? Wannan abun baya cikin tsari na duniya. Kuma su duba kullum ci ake kudu da arewa, su komo su zub da makamai, matasa shaye-shaye su bari, faɗa da makami su bari. Su matasa su komo su sa hankalinsu ɓangaren ta'addancin nan, wace hanya za a bi. Su matasan da suke ciki to su bari, su kuma waɗannan kar su shiga, ba abin kirki ba ne. Kowane ɗan adam abin da ake so ya zama mutumin kirki, ya yi arme, ya haihu, 'ya'yan shi zama mutanen kirki kamar yadda kakanninmu suka yi. To wannan aka ɗauko wannan tarbiyya, to ita kaɗai ta isa. Amma zancen haka kawai ko dan ka rasa wani abu, yana zuwa. In kana magana ka rasa kuɗi, yo a garinku ai akwai mara hankali. Yo shi wannan mara hankalin Allah yana iya maida ka mahaukaci ya barka. Yo shi wannan mara hankalin, to shi hankali ba shi, kai kuma kuɗi ne kake so. Idan aka ba shi kuɗin, kai da kake so, shi bai amfani shi. Aka kuma mahaukata da Allah ya yi su, ya yi su ne aya saboda mu. Saboda wani abu ya tada ma hankali ka kalle su. Akwai wanda da aka yi shi bai da ƙawawa, kai kana da ƙawawa. Shikenan, ya yi tsarin Allah gashi nan ya yi daban-daban, ya isa mai hankali ya gane.
Zan muke misali.
Wannan guragu da wani makahi da aka yi, ayoyi ne aka yi shi saboda mu, cewar idan wani abu ya kakare sai mu kalle su da cewar Allah iya mai da mu haka. Ko kuma abin da muke ganin a'a ba mu samu ba, su haka ba su bai mu samu. Kuma kana dubin a'a kai kana da matsala, to sai ka gan an zabura da gudu, a kowane za ka bar shi a nan baka taimake shi ba, shi ya kare tun da gurgu ne babu ƙawahuwa. Wani kuma an yi shi can ba a bashi gani ba. Kai abin duniya yake nema, shi gani yake so yi na minti ɗaya.
Balle ga abin duniya har ya sha'awar shi.
To wannan idan aka kalli wannan ciwon, mutum ɗauki makami ya je ɗauki wani mutum ya ce a bani kaza a bashi. Yo kai me za su amfana maka? Menene riba? Menene za ka yi da su a duniya? Kai ma mutuwa za ka yi. Sannan kahin ku fara kashe mutanen, kahin ka kashe mutum ɗin, ka tambaya ina wanda ya aihe ka, kakan shi, shi yana ina? Kuma inda kuke kashe mutane dama akwai kushe, mutuwa mutane suke. Amma babu hujja haka kawai ka zo ka ɗauko mutum ka kai shi, ko a kwashe dukiyar shi a baka kuma ka kashe shi, ko kuma ka zo ka kashe mutane, ku hana mutane rayuwa wadda ku ba ma iyayenku ba, yanzu kuke ma iyayen waɗansu. To ga wannan babu lissahi a nan wurin. A komo duniya abin da Allah ya ce da Annabi ya ce. Mutane ne mu babbaƙu, Allah ya mu rana, ya mu haɗin ƙasa, musamman su Najeriya. Yadda Allah musu arziki tun daga ɗiyan itatuwa, cittakin ba masoro da sauransu. Su komo su maido hankalinsu su zamna kafin a samu man fetur. Mene Najeriya take yi? Gyaɗa ce, dala ce suke da abdiga. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a komo a shirya, a tsara, a huta daga cikin wani zancen kashe mutum ko sace mutum ko kuma yaro ya sha ƙwaya, ya faɗan daba, kuma 'yan wata unguwa aike ku je ku ɗauki ko kuma ku tare mutum saboda salula ku kashe shi. Wannan duka ba a yi ba. Inda an yi ma iyayensu na ce da ba a yi su ba. Kuma ƙasa kamar Najeriya a cikin ƙasashenmu na Afirka ya zama tara irin wannan abubuwan ana ta yaɗa cikin kafofin labaru. Ni dai bana jin daɗi. Ba ƙasa ta bace, amma raina baya so, saboda me? Na san Najeriya, kuma na san mecece Najeriya a nan cikin Afirka, kuma na san amfanin Najeriya a cikin Afirka. To kenan yau abin da za su kalla ba ƙasar mu bace. Yau a matsayin mu na 'yan Nijar muke jan hankalinsu ko muke jin zahin abin da suke yi, ko muke so su kama ma magabatan su ta yadda ƙasar za ta zama na lahiya, mu ma mu samu kwancin hankali tsakaninmu da mu da iyakokinmu da mu da su.
Tunda duk yadda aka yi, in wata matsala ta samu ɗaya daga cikin ƙasashen nan guda biyu, ko Nijar ko Najeriya, dole sai ta shafi ɗayansu. Misali, akan dukkan iyakokin waɗannan jihohin, duk matsalar da ke waccan jiha take ciki, jihohin da ke a Nijar, musamman a ɗauka ga wasu Maraɗi, Doso da Itawa, dukkan abun yana shafar su. Kenan kwanciyar hankalin kowane ɓangare, kwanciyar hankalin dukkan ƙasashen guda biyu.
Daga yankin Illela ta jihar Sokoto, Dai ba yanzu ba, akwai mutanen da suka zo suka maido iyalansu cikin Ilela ta Kwanni. Idan suka kare a kasuwancinsu, bakin da aka yi bayan la'asar su rihe kasuwa, Kwanni suke zuwa.
Su ce su yi harkokinsu Ilela ta Najeriya.
Da safe suke zuwa, in suka kare abin da suke su zo Kwanni da kwana.
A dawo A dawo
Kaga ba dan a san su ba. Karatun 'ya'yansu wani irin karatu za su yi? In suna da yara suna lakwal can English ce suke, nan kuma Horanshi ce, koma za su yi baya. Wata asara ce. Babu yadda za a yi na ce ma ƙasa ta samu walwala muddin babu zaman lafiya. Zancen iyakoki, muna cikin tahiya cikin dare tsakanin Damagaram da Kano. Muka hangi hotula bau kawai muka ci wancan mutane ko wani wasa ne ake mushi muke Nijar ce. Da muka je cikin Najeriya muke musamman lokacin da muka shiga.
Har kun shiga Najeriya?
Mun shiga. Kuma na taɓa hutuwa daga Katsina muka biyo wajen yankin Tasa nan. Da na zo na ga iyakar, dariya na riƙa yi. Su migration ɗin masu tsaron iyakokin da su da namun suna zamana suna bisa cikin runwa, wata irin runwa ce kawai, wannan abu ne nan da rafan Nijar nan na Najeriya. Kuma na ce to wannan nasara ne mu shari ko menene? Na riƙa dariya ne kadai. To ka gani abubuwa ne na ce maka wanda al'ummar kusan baka iya ganewa in ka shiga tsakanin su.
An cakuɗe.
An ce maka maganin harshen su ma iri ɗaya ne, wannan mutanen iyakoki. Harshen su ma iri ɗaya ne. Su ba su san ba, a'a, wasu ma kawai abin da suke ɗauka zancen Najeriya, Nijar ne zaka a cikin Nijar ɗin a lokacin nan in zaka tahi Difa, jihar Diffa. In ka fita daga cikin inda ke da iyakar Damagaram da Difa, akwai wurin da ake canji kafin ka shiga Difa.
Canjin sefa da
Sai ka ba da sefa an baka naira. A lokacin da na tafi Difa, na ɗan yi zama kaɗan a Difa, sai ka yi canjin naira ka tafi Difa. Hira ta zamanto mutumin Difa maimakon sefa, a'a, ya yi sa naira, ko kuma an kai ciniki a wurin shi ka ba shi sefa, wurin canjin sai ya gama ma da naira. An yi zama haka.
Gaba ɗaya yanzu ma naira ce.
Na gaya ma Na ɗan zamna kaɗan a cikinta, da nukan je in yi wata ɗaya haka in komo wata.
Akwai wanda bai ma san sefa ba.
To sai mun yi canji, kuma in ka ƙare sayayya duk dubara ka kan ma ka yi canji, in ka shiga in ka sayi kayan mutum wurin canji sai ya gama ma da naira. Kuma amma shi ya so ma ka ba shi naira. Ya haka Difa Nijar ce ko? Na ce ma tsakanin ba wa tsakani ba ne na wasa, tsakani wanda ke da tarihi mai mahimmanci. Kenan lalata shi ko gurɓata shi ko kuma mu haka muna kallo mu sa ido a ce yau irin wani abu yana faruwa a Najeriya, za mu sa baki, iyaka su yi haƙuri, in ma kuskure ne mun yi, amma mun sa baki ne saboda abin da ake yi ne muke ganin madalla hakkin maƙwabtaka ne ya sa muka shiga cikin wani al'amari, kuma za mu ci gaba da jan hankalinsu da cewar a bari baya da kyau.
tsakanin Nijar da Mun gode, Malam Sumaila Ahmadu. Masu kallon mu da sauraro, kun ji shirin na yau yadda ya kaya, watan kacokan shirin ɗin mun maida shi ne akan makwabciyar ƙasa Najeriya, musamman dai jihohin da ke da makwabtaka da Nijar irin su Birnin Kebbi, Katsina.